To ulama'u capacity. Yawa. To sai kuma yaya? Mu fa abin da muke faɗa a garin nan, ba wani malami da muke da matsala da shi, sai dai idan yana da matsala da sunna ya siyo matsala da mu. Wannan shine gaskiyar magana. Maimakon ku koma kuna ta kwakwafi, munafukar majalisin nan, ja'irar majalisin nan, munafuka, maimakon ta koma tana cin kafan malaman sunnan da suka yi aiki a sunna a ƙasan nan, ta koma tana faɗa da da'awar Dr. Idris, wai sai ta ga bayan wannan da'awar, alhalin ƙarya suke, ƙarya su ta sha ƙarya. To kun san me za ku yi? Wallahi ku karɓi gyara, zai fi muku sauƙi, zai fi muku sauƙi, da ku huta. Yanzu ka san menene? Ko ka san sharrin da ƴan ɗariƙa suke wai shine wai munafukar majalisi yanzu ta zauna take tattauna a kaina. Ita su ƴan ɗariƙa a garin nan, irin sharrin da suka yi wa dakta, suka ce ba a san ubansa ba, ni ma sun gaya mun, sun gaya mun. To yanzu shine su kuma munafukar majalisi, ita da magoya bayanta da munafukan cikinta suka koma suke bincike, wai sun gano ma wai asali na ma ba dan Najeriya ba ne. Allah ka ji, dan Allah ka ji. Ni fa cewa ne kai gaddi ne, ni ban ce kai ba dan Najeriya ba ne. Kuma gaddin nan da na faɗa, har kolon inda kake kwanciya, zauren da kake kwanciya na sani, kuma ka san na sani. Ha, yawa, ba kuma ni kadai ne na sani ba. Yawa, shine da na ce kuma a cikinku akwai ƴan malaman tsubbu wanda har wani ya dawo daga jami'atul islamiyya bai daina tsubbun nan ba, sai daga baya tukunne bari. Lalle kai ka san kana yi, kuma ka san akwai lungun da yake haɗa mu da kai, na san kana yi, ana zargin ka, kuma ka je kai karatun ka dawo. Maganan gaskiya kawai shine ka gyara. Amma ka kuma kana cewa wai ai ni din da nake ta magana akan cewa daga kauye suka zo, ai ni ma ba dan garin nan ba ne. Na rantse da Allah baka kai ni asali a garin nan ba. Wallahi, wallahi baka kai ni asali a garin nan ba. Kuma bari ka jin gaya maka, bari in baka wani labari ka ji. Daga inda ake ɗaure maka baya ka je ka yi ƙarya ka karɓo kuɗin kwaram ɗin, ka san alaƙa na da wanda yake baka kuɗin kwaram ɗin? Baka sani ba ne. Ni ba kwaɗayayye ba ne, shi yasa ban zuwa wajensa. Amma in ina so yau yau ɗin in zamo irinka, sai na fi ka fada a wajen. Wallahi shine wai an ce wai ba dan Najeriya ba ne, ai mutanen gidanmu ya ga wasu masu zane. Ka ji hauka, dan Allah, dan Allah ka ji jahilci. Mu muna magana ne akan cewa kai kolo ne, kai gaddi ne, kuma kai gaddin ne. Yawa, gidanmu kuma bari baka labari, gidanmu ruwa biyu ne, amma in kai tone tone zan tona maka ta hanyar da in na tona maka to shiga Maiduguri kwaram kuma zai fi ƙarfinka. Saboda waɗanda kake ce ba 'yan Najeriyan ba ne, lalle yayuna ne, mahaifiyarmu ɗaya da su, amma mutanen biyu ne, bare bari ne su. Amma ni ba Fulatani ne, cikakken ɗan Bauchi ne ni. Su kuma mutanen Maiduguri ne, 'yan biyu ne. To yanzu idan ka cire 'yan biyu a 'yan Najeriya, ya kamata fa ka sani fa shiga Maiduguri kwaram fa zai fi ƙarfinka. Dan ka ce 'yan Maiduguri ba 'yan Najeriya ba ne, to kwaram a Maiduguri ya ƙare kenan. Idan 'yan biyu ba 'yan Najeriya ba ne, to su 'yan Najeriya kenan? Su 'yan Najeriya? Shine mu abin da muke faɗa shine ba mu da matsala da wani malami, amma ni abin da nace, duk malamin da a garin nan duk shekarunsa ya ce wai da awar Dr. Idris ita ce zafin kai kuma ita yake so ya ga bayanta, to sai na ga bayansa ne insha Allah ta'ala. Iyaka saƙon da na faɗa kenan. Yawa, maganan asali kuma kai ba kauye ne, kowa ya san ba kauye ne kai. Yawa, zuwa kai kowa ya san zuwa kai, gaddi ne, gaddi ne kai. Yawa, kuma in ba ƙauyancin ba mai kawo wannan magana? A ce sharrin da 'yan bid'a za su zo su yi ma mutum shine sharrin da ɗan ƙungiya malami sharri a garin nan shine wanda zai zo yi ma mutum. Jahilci ne wannan. Wannan ba magana ilimi ba ne, jahilci ne wannan. Wallahi jahilci ne wannan. Yawa, jahilci ne wannan. Ka je idan kana so, in kana so ka san asali na, ka tafi ba da ƙoshi. Ka je yanzu sarkin da aka bashi Bayan an ba wa Badakoshi littafi, yanzu haka sarkin da yake sarauta a Badakoshi yayana ne. Dan kanin babana ne, babansu uban su ɗaya da babana. Shine sarkin garin Badakoshi. Ka je ka tambaya waye Malam Musa Kakka, yana koyarwa. Ina ga kaf Galambi, idan ka tambaya daga Badakoshi, Wura Na'i, Wura Gauri, ka zo abin nan, ka zo wato ainihin ka je ka zuwa yi guda, ka shiga wannan eriyan kaf, ka tambaya waye Malam Babba, kakana ne. Ka tambaya ka ji, ba wanda bai san shi ba wallahi. Ka je ka tambaya ka ji. Yawa, idan ka dawo inda kake daure maka gindi kake kwaram, ka zo fadan Shafa. Shafa gari ne ai. Ka je cikin gidan sarautan Shafa, ka tambaya sarkin garin Alhaji Adamu Gwanin Gudu, ka ce waye Jamilu, me matsayinsa a wajensa, dan waye shi? Ka je ka tambaya ka ji. Yawa, ni dan jihar Bauchi ne bita da ƙwarya. Yawa, wa walidin wa ma walada. Yawa, to shi yasa kishin jihar Bauchi da kishin al'ummar jihar Bauchi da son dole sai sautin tauhidi ta yi yawo a jihar Bauchi. Wannan wala da shi nake kwana, da shi nake tashi. Saboda haka kaga ba wani gaddi da ya isa ya buɗe mana ido a cikin gari, wallahi wallahi babu shi. Yawa, shine in da kai kwaram ɗinka, ka je kai kwaram ɗinka. Mu ba ruwanmu da kwaram ɗinka, ba ruwanmu da maulanka, ba ruwanmu da baranka. Amma fa sai mun ce in mutum ya yi bara, sai mun ce mabaraci ne shi. Wallahi sai mun faɗa. In ka cuci mutane, wallahi sai mun ce ka yi cuta. Yawa, shine in ka ce kuma ta nan za ka fito, to ta nan kuma akwai hanyar da dan bi maka kwaram ɗin ma shekara mai zuwa ba za ka samu ba. Inda kake zuwa a karɓo kuɗin zakkan a sa da sunanka, in kai wasa sunanka ba zai shiga ba shekara mai zuwa. Yawa, shine kai dai ka bari a yi karatu kawai. Yawa, amma wannan kofan da kuka buɗe, wannan kofan da ka buɗe, wallahi tallahi ba zai fitar da kai ba. Amma ka je ka yi tambaya ka ji. Duk wanda na gaya maka suna rayi. Sarkin Shafa yana raye yanzu haka, Alhaji Adamu Gwanin Gudu. Alhaji Bello yayansa yana rayi, akwai hamayyarsu tana rayi. Ka je ka tambaya, ka shiga cikin fadan Shafa ka tambaya ka ji waye Jamilu, me alakarsa da nan gidan. Za a gaya maka in asali kake nema. In ba jahilci ba, muna magana ne ku kun zamo jakuna, kun zamo jahilai da kayan takarda, kun zamo jahilai da kayan takarda. Kuna yawo da takardar PhD da masters, amma na jakanci. Ba ku da aiki sai kwaram da ci da addini da zubar da wa addini kima. Shi ne magana da nake ni ku gyara. Kana maganan asali, na rantse da Allah baka fi ni asali a cikin garin nan ba. Ka je gidan sarkin Zungun nan kan kwana ka tambaya ka ji me ya alaka mahaifina da gidan, za a gaya ma. Shi ne shi yasa lokacin da wannan yaron, akwai wani yaron da ya fara gaya mun magana, yace wai ba a san asali na ba wai a garin nan, wai ni ma irin malam ne matsiyaci. A lokacin Allah ya ji kan Sheikh Dalhat Ahmad Bello ma wanda yake aiki a gidan rediyo, Allah ya ji kansa da rahama. A lokacin ya kira shi yace kai, yace ka san abin da kake faɗa? Yace ka san alakan wannan wanda kake magana kansa, ka san alakansa da gidan nan? Yace masa a'a. Yace to dan wanan ka ne. Kaga kenan shegun suna da yawa a shi. Shine yawa. Kawai malam baka da hujja. In za ku bar kwaram, ku bar kwaram. Ni dai ba tsoron ku zan ji ba. Na rantse da Allah za ka yi kara so miliyan 100, ko yau na fito sai na yi magana kan kai dan maula ne. Yawa, ya kamata ka sani maula ne da ci da addini sai an bari a garin nan in Allah ya yarda. Wannan kaskancin da kuka saya wa sunna, wallahi sai ya kare. Kuma idan ina so ne, wallahi tallahi, wayannan masu kuɗin da kake jin sunan su, wayannan masu kuɗin da kake jin sunan su, da na Gokaru da kuke zuwa ku je ku cuce shi, da na Shafan, dukkanin su, ka je ka Gokaru, ka je ka tambaya gidan Liman Dauda, ka ce me alaka ta da shi, da wanda yake baku kuɗin kwaraf ɗin a Gokaru kuke cutansa. Ka tambaya Liman Dauda waye da yana washi, ka tambaya ka ji. Shi wanda kuke zalunta daga ina? Daga Gokarun yake baku kuɗin. Shi ma dan uwana ne, amma ba ruwana da su, ni ba makwadaici bane mala. Yawa, abinda nake fata shine kawai jama'a, mutane su fahimci addini. Dama shine kawai mene, matasa su san su waye su, su nemi abin yi. Duk wani mai kuɗi da ka gani nema yi Allah ya bashi. Dan me yasa kana mai addini kake tunanin wani ne zai baka kai? Shin wahayi ne ya sauka kan cewa ko ba za ku nemi Allah ya baku ba?
Saboda kuna maganan banza wa mutane, mutanen banza, 'yan iska kawai da sunan addini malam, 'yan tasha. Wallahi tallahi malam, ba ku da aiki banda bata wa addini suna, ko ku ce ba za a gaya muku ba, banda bambadanci da iya shege da bata wa addini suna, ba abin da kuke wallahi. Shine. To saboda haka ka bari, kar ka taba ni, in ka taba da ka taba danja wallahi. Yawa, saboda ni ina tara datas. Wallahi ina tara datas, barin gaya maka. Yawa, akwai abubuwan da in na sake ta, na sake maka, na warware maka ta. Wallahi. Allah ya sawake. Saboda haka ba za mu fasa faɗa ba. Malaman kwaram da shegiyar majalisin nan, wannan shegiyar munafukar majalisi ta titin Federal, ja'irar majalisi, Allah ya kawo ƙarshen tambada ta gyara ba. Amma wallahi ba a fi ɗan da wallahi tallahi a jihar Bauchi muna raye dai. Wallahi ka fito ka ce wahalar da dakta yi na shekara 31 wai hayaniya ne. Wai yanzu kai ne zaka zo ka kawo wani abu wai wanda ya fi wannan. To ga mu ga ka. Duk abin da kake gadara zaka samu. In ka zo da karatu mu bita maka dan an koya mana. Yawa. In ka zo da zafin kai mu gwada maka mun kwana gaban ka, mun kwana gaban mai gidanka ma. Yawa. Shine. Duk abin da ka zo da shi zaka samu. Duk abin da ka zo da shi zaka samu. Iyakarta kenan. In kuna so matsala ta kare, saboda ku ba ku iya jure adawa. Matsalan nan na faɗa muku hanyar da zai gyara ta a daina, ku bar abin da kuke yi. Kawai shine. Ku bari, ku bari, ku bari kawai. In ba ku bari ba kuwa, to gani ga ku. Kuma ka sani na ishe ka riga da wando da ikon Allah. Wallahi. Duk abin da kake gada da shi zaka samu. Wallahi shine. Saboda haka ni na faɗa na sake faɗa, kaf garin nan ba wani mutum ɗaya da ya isa wallahi ya fito ya ce zai faɗa da da'awar da aka mata wahala ta shekara 31, kuma wallahi muna rayu muna kallon sa. Wallahi bai isa ba. Kowaye shi kuwa. Yawa. Shine. Saboda haka kawai ku je ku nemi tuwonku, ku je ku ci gaba da iya shegen ku. Yawa, kuna kwaram ɗin siyasan ku, a tara ku a wulaƙanta ku a baku 60,000 60,000. Ku je can ku karata. Amma ku bar addini ta yi naso, ku bar jihar Bauchi sautin tauhidi sai ta tsaratsa kowane lungu. Duk inda ka shiga sai ka ji iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana tashi. Ko ina in Allah da sai ka ji iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Yawa, ba mu da wata manufa da ta wuce wannan. Yawa, kai da ka nemo neman kuɗinka a gaba can ka je ka talaucinka ya je ishe ka. Kai kake tsoron talauci, wala mu ba ma tsoronta. Ba ma tsoron talauci mu wallahi. Saboda haka ku bar mu mu karantar da mutane. In kun ki, duk abin da kake ji da shi, to yadda kake jin muke yin karatun, to haka in ka takale mu faɗan shi ma ibada ne a wajen mu. Sosai, sai mu iya shafe shekara 10 muna dakawa da kai. Yawa, shine. Iyakarta kenan. Wannan kenan. Saboda haka kawai malaman ulama tumbuna ku kama kanku kawai shine. Ku je ku yi hidiman gaban ku. Yawa, ku je ku yi hidiman gaban ku. Forina ka a garin nan, san forina a garin nan. Yawa. Yawa, Allah ya sa mu dace. Ina muka tsaya ne ba ka san mutanen ba su da kirki. Fa ammal muhkam ko mala ya ce amma muhkam fala nasiba lahum fihi, ba su da rabo a cikin sa, li'annahu damigul lahum wa hujjatun alaihim, domin wannan wato ainihin shi ai ya riga ya keɓe, ya wato ainihin ya zare su a cikin me, a cikin matsalan da suke ciki, wa hujjatun alaihim, kuma hujja ne a gare su. Walihada qala, saboda haka ya ce ibtigha alfitna, sukan nemi almutashabih ne domin mene? Fitina. Ai su fa duk wata aya, duk wata hadisi za su lankwasa ta ne ta aiki akan abin da suke so, hanyar neman abincin su. Yawa, shine. Allah ya sawake. Ai al-idlal li atba'ihim ihaman lahum, domin su batar da magoya bayan su, domin su sanya musu mene? Wahami. Annahum yahtajjuna ala bid'atin bil Qur'an, suna mene? Suna kafa dalili da su da mene? Da Alqur'ani mai girma. Wa hadha hujjatun alaihim la lahum, wannan hujja ne akan su ba a gare su ba. Wa qawluhu ta'ala, faɗin sa madauki kake, wa btigha'a ta'wili, kuma suna bibiyan tawilin sa, ai tahrifuhu ala ma yuridun, juyawa akan abin da yake, wato ainihin juya shi akan abin da wato ainihin su suke so. Wa qala Muqatil was-Suddi yabtaguna an ya'lamu ma yakunu wa ma awaqib al-ashya min al-Qur'an. Alhalin fa sun san abin da suke neman nan, sun sani, sun kuma san ƙarshen abun, aƙibansa Alƙur'ani mai girma sun sani. Ai duk malamin da zaka ga yana jujjuya ayoyi, ai ba bai san ma'anan abun ba, iyaka sai dai tsagwaron son zuciyarsa kawai.
Malai ce fal muradu bil ayatil mutashabihat, abinda ake nufi da ayoyin al mutashabihat wa ukhra mutashabihat, ma yakhfa ma'anahu, abinda ma'anan sa yake kuya, ala ba'din nas, wa sauran wasu mutane. Wa yuqalu lahu, ana cewa at-tashabuh an-nasbi wal idafi, akan ce at-tashabuh an-nasbi da kuma mene? At-tashabuh al-idafi. Wa sababu zalika imma li gharabatin, hakan na faruwa ne ko dai saboda bakuntan abun na lafazi, aw li ishtibahi al-ma'ana bi ghairihi, ko kuma haduwan ma'anansa da waninsa. Wa taratan yakunu lishibahu li shubuhatin fi nafsi al-insan, wani lokaci wannan yana iya faruwa, wannan shubuhan ya zo ne saboda abin da ke zuciyar dan adam, tamna'uhu min ma'rifatil haqqi, sai ta hana shi fahimtar gaskiya, kama huwa al-halu inda al-mutakallimin, kama yadda abin yake a wajen masu falsafa, aw li adami tadabburi tam, ko kuma saboda rashin yin tadabburi mai kyau, aw li ghairi zalika min al-asbab, ko kuma wasu sababi wa'anda ba wannan ba. Wa hadha at-tashabuh wal khafa laysa fi ayatin muayyana, wannan tashabuh din da wannan khafa din ba a samun sa aya guda ɗaya, au ayatin makhsusa, ko kuma aya keɓancacciya guda ɗaya min al-Qur'ani, tushakkilu ala jami'in nas, wanda za ta hada mutane duk gaba ɗaya, ta ce dukkaninsu ba za su gane ba. Wala yadri ma ma'ana, wace duk mutane ba za su, wala yudra ma ma'ana, wace mutane ba za su san ma'anansa ba. Bal qur'anu kulluhu mimma yumkinu ilmuhu wa fahmuhu wa tadabburuhu, Qur'ani gaba ɗayansa yana iya yiwa mutum ya san ilimin sa, ya fahimce shi, ya tadabburi akai. Wala yalzamu min wuqu'il shibahi wal khafa'i fil ma'ana fi ba'd al ayat, amma ba za a lazamta dukkanin ayoyin a ce kowannen su sai ya samu khafa'i da kamanceceniya ba, amma na iya samu a wasu sashi na ayoyi. Ayyaka zalika inda jami'in nas, hakan ya faru akan dukkanin mutane. Bal rasikhuna fil ilm, wayanda suke tabbatattu a cikin ilimi, ya'lamuna al ma'ana al murad, sukan iya fahimtar ma'anan da ake nufi. Fatakunu al ayatul mutashabiha inda ghairihim ghair mutashabihatin indahum, sai zamo yadda wato ainihin abun ya buya ma wani, to wani kuma shi abun ya bayyana masa fili. An gane wannan dalilin ya saka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗa, yace fattashabuhul khas huwa mushabahati shay li ghayrihi min wajhin ma'a mukhalafatihi lahu min wajhin akhar. Yace kamanceceniya keɓancacce shine kamanceceniya da waninsa ta hanyar da zai saba ma wata fuskanta daban. Bi haisi yashtabihu ala ba'din nas, za a samu sashin mutane abun ya buya musu, annahu huwa misluhu, huwa abun za a annahu huwa aw misluhu, sai a ce abun shine ko kuma waninsa ne. Walaysa kazalika, amma ba haka ba ne. Wal ihkamu huwa al faslu bainahuma, amma al muhkam shi yake fayyace abun ya bayyana shi a fili, bi haythu la yashbihu ahaduhuma bil akhar, ta yanda ɗayan sa baya kama da ɗayan sa shi in al muhkam ne. Wa hadha at-tashabu innama yakunu li qadri al mushtarik bayna shay'ain, wannan yana faruwa ne saboda gwargwadon musharaka da wanda aka samu tsakanin abu biyu, wa wujudil fasil bainahuma, tare da samun rarrabewa a tsakani. Summa minan nas man la yahtadi lil fasli bainahuma, sannan daga cikin mutane ana iya samun wanda ba zai iya gane wannan bambance bambancen ba, fa yakunu mutashabihan alaihi, wa minhum man yahtadi ila zalika, amma kuma daga cikin su akwai wanda za iya samu, zai iya samun shiriya daga wannan. Bari mu karanta wannan ɗinsa, ina ga sai mu tsaya haka saboda sha'anin lokaci. Fatashabuhu alladhi la tumayyizu ma'ahu qad yakunu fil umuri an-nasabiyya aw al-idafiyya. To abin da yake wato ana tashabu din da ba iya tantance shi cikin sauƙi, yana iya yiwa al'amari ne na nasabiyya ko idafiyya, bi haythu yashtabihu ala ba'd an-nas duna ba'd, wasu mutane zai iya zama musu mutashabi, yana kama, wasu kuma zai iya zama baya kama. Wa mislu hadha ya'rifu minhu ahlul ilmi, misalin irin wannan ma'abuta ilimi suna ganewa. Ma yazilu anhum hadha lishiba, wannan kamancece ne na yayi musu. Kama iza ishtaba ala ba'd an-nas, kama yadda idan ya buya wa musu mutane ma wa'idu bihi fil akhirah, abinda aka musu alƙawari da shi a lahira, bima yashadunahu fi dunya, da abinda suke gani a duniya, fa zanna annahu misluhu, sai suka yi tunanin irin wannan ne. Fa alimal ulama, amma sai malamai suka gane annahu laysa huwa misluhu, abinda aka tanada a lahira baya kama da na duniya. Wa in kana mushabihan lahu min ba'd alwujuhi, ko da yana kama da shi a wasu fuskoki. Wa min hadha albab ash-shubahu allati yadhillu biha ba'd an-nas, akan wannan ne ake samun kamanceceniya da mutane da yawa suke bata akai. Wa hiya ma yashtabihu fiha al-haqq bil batil, anan ne gaskiya take kama, sai su kamanta gaskiya da barna, hatta yashtabiha ala ba'd an-nas, har ya zo ya wato ainihin cakudewa wasu mutane. Wa man utiya al-ilma bil fasli, duk wanda Allah ya bashi ilimi na tantance wasu abubuwa, baina hadha wa hadha, tsakanin wancan da wancan, wa lam yashtabi alaihi al-haqq bil batil, to gaskiya da ƙarya ba za ta ɓoye masa ba. Wal qiyasul fasid, shi qiyasi na barna, innama huwa min babi shubuhat, wani yana zuwa ne a babin shubuhohi, li'annahu tashbihun li shay'i fi ba'd al-umur, domin kamancece yana da wato ainihin wani abu ne a wasu al'amura, wasu sashi na al'amura, bima la yushbihu fihi, da abinda baya kama da shi a cikin sa. Faman arafa al-fasla bayna shay'aini, duk wanda ya san abin da ke tantance abu biyu masu kama, ihtada lil farqi, to zai shirya wajen raba su.
Allazi yazilu bihi al-ishtiba wal qiyas al-fasid, wanda zai kawar masa da kamanceceniya da qiyasi wanda yake na barna. Saboda haka wannan duk bayanin da malam yayi, ya kawo bayani ne akan mene? Akan abin da ya shafi wato ainihin al-mutashabi da kuma irin abubuwan da yake kama da shi, da kuma abubuwan da malamai suka yi magana akai, wanda wannan mutashabi ɗaya yana cikin abubuwan da ya jawo mabarnata da yawa suka bata a wancan lokaci din, wanda kuma saboda sha'anin lokaci, insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka.